Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 21. Daure fuska Bilal yayi, to idan ita ce mai hujjarka, ko kana da hujja ba zan bar maka ita ba. Ai ko da ita ce wallahi baka isa na haƙura da ita ba. A zabar Nabil ya tashi yana tunkara Bilal yana cewa mata ta ce fa da aure na akanta, ko a tarihin ka ji kalmar saki a ciki? Da kake ambatan kana santa zaka yi mugun nadama idan bakin ka ya ƙara furta wata kalma akan matata. A hasla Bilal ya ce kai ne zaka yi nadama idan ka ƙara cewa ka san Fatima dan ta wace ka. Ai Bilal bai ƙarasa ba saboda wani irin shaƙa da Nabil ya wa makogaransa. Juyowa Bilal ya kalli securities ɗinsa da na shidma sai musu alamar da su fita. Simi simi suka fita, amma na Bilal ba a san ransu ba. Sun so su ɗauki mataki amma ba yadda za su yi. Shi ko Nabil sai sake shakarsa yake na cewa ka fito min da matata maci amana. A gabana kake cewa matata zaka aura? To sake ni na gaya maka. Da sauri Nabil ya sake shi ya ce gaya min. Haba mai abu, zauna mana, ya nuna masa kujera. Sai da ya bari Nabil ya zauna ya fara magana, amma yana magana yana tafiya hanyar fita daga ɗakin cikin dabara. Yana cewa gaskiya na yadda matarka ce, dan da bakinta ta ce min mijinta makusanci na ne, dan haka ma ta ce a yi auren gaggawa, dan idan na san waye mijinta ba zan aure ta ba. Amma sai gashi da na sani na ji ba zan iya bar maka ita ba, dan ni ma da gaske na kamu da santa, dan haka mu fafata a gaban zanna ko. Yana gama faɗa haka a cikin sauransa ne Ambala ya faɗa waje, ya ja ƙofar da sauri ya rufe Nabil a ciki har da ki ya zare ki din yayi office din Indaroro, ya bashi ya ce ga ki amma kar ka buɗe shi har sai mun tashi. Indaroro ya girgiza kai. Bilal ya wuce jirgi shirya security ɗinsa wanda ya shirya tafiya da su, dama an kusa tashi. Hadim kam tsabar ɓacin rai yau sai da tarfi ido ta yi wa Inna Zainab rashin kunya. Inna ta je hannun Fujira ta ce zo nan, Hadim ta riƙe hannun Fujira ita ma ta ce a gaban ki yanzu da Nabil ya ce yara nawa ne. Dan me zaki kare ta shi ba shine ubansu ba? Ai dukkan shaidu sun tabbatar min da yara ba naki ba ne. Gashi a rubuce ni ma na gani, yarinya ta tabbatar da komai a rubuce. To inna tunda bake da an yi hakan ne dan a bata mana suna ne baki yadda zaki. Na ga uban wanda ya isa juya yaran nan su zama ba nawa ba. Ina jira na ji an maka na a kotu. Inna ta kame baki, Hadim ne kike zagi yau? Kafin Inna ta karasa magana har Khadija yar gidan Inna ta wanke Hadim da mari. Kokawa suka fara, Hadim ta doku dan bata da lafiya. Ummi da maman Hadim kuka suka fara da kyar da taimakon maman Fandau aka raba su. Mama Aisa bata so abin ya kasance da haka ba. Ai ko ba kuma Hadim tana da nata haƙƙin na shayarwa akan yaran. Inna sai cewa take ai a yau kin kawo ƙarshen aurenki da Madu. Hadim bata yi magana ba dan ta kanta take ciwon ta ya famu sosai. Mamanta ce dai suka yi ta da Inna haka suka tarkata suka yi airport ɗin ran kowa ba daɗi. Sai dai fa Inna ta hana yaran duka, ta goyi Bilal ta ba wa maman Aisa Ma'aruf. Fujira tana wajen Zahra da suka zo airport. Shi ko Nabil yana ganin Bilal ya rufe shi ya fara safa da Marwa, komai nasa ya kunce. Dama da Fandau ɗinsa yake chat? Ya aka yi haka ta faru? Ina allura da aka mata ta samu hankalin chatting? Me yake faruwa? Maganganun Bilal da na Fatiman da suke chat sanda take gaya masa ne kawai suke yawo a cikin kwakwalwarsa. Abu Fuj kenan, baka taɓa cewa kana sha'awar gani na ba fa. Ina jiya maka nadama ranar da zaka san ko ni wace. A lokacin ina shi ko kula ta baya idan ya san ba wata a gabansa illa fatinsa. Gashi yanzu abin da take gaya masa ya tabbata. Wallahi ita ce, ina biji ya ganta, ina ya santa, me yasa bai gaya min ba? Ina take yanzu? Har inda Roro ya zo ya buɗe shi, ya ce ya tafi ko? Sun tashi ko? Inda Roro ya ce sun tashi. Dukan hannunsa ya ce Edi, shirya min tafiya yanzu. Inda Roro ya ce a yanzu haka gaskiya ba wani bukin na zuwa Najeriya gaskiya. Idan ka matsa nema zuwa gobe akwai mai zuwa Gabon. Kaga sai in san yadda zan yi ya fara sauka a Najeriya ko? A yanzu nake son tafiya, ko akwai wanda ya saya nan tafiya a sanda na ga dama, ina da jirgi habbi a cikin airport ɗin nan. Inda Roro ya ce oga gori na jira ranar faɗa. Amma ai duk da kana da shi ba shine zai saka same shi sanda ka ga dama ba. Dan haya ka ba da ba kyauta ba. Amma girman ka da kimar ka ya ci a shirya ma din. Sai dai yanzu ba jirgi a ƙasa, wanda ya fice duk da safin yau suka sauka. Sai dai akwai wani zacci. To gaskiya ya girma, idan aka ce ka biya drop ɗinsa akwai kuɗi fa. Tsaki Nabil ya ce akwai ɗin kenan. Nabil kam ya manta da batun su Ummi sai da ya ga kiran Khadija ya ɗauka ya ce DJ yanzu za mu tashi fa. SS ɗin shi yau magana ya je nuna masa jirgin da za su bi. Nabil a cikin jirgin ma ji yake kamar ba za a je ba, duk wata fargaba ta gushe masa. Burinsa ya sauka ya nemi Bilal kawai. Kulle kansa ya a waje na musamman a cikin jirgin ya kasa sha bareci. Inna kuwa sai sake jajjaba abin take yi, maman Fandau tana ba ta haƙuri har Allah ya kawo su Maiduguri. Nabil motarsa shi kadai ya hau sai direba da yake tuka shi. Bai san ina zai sami Bilal ba, dan haka ya zaro waya ya kira babban yaron Bilal. Yaron ya kalli ogansa. Girgiza masa kai Bilal ya alamar ya ce bai sani ba. Sa kana son ganin oga ne ko ni? Uban me zan ma? Ogan naka nake nema. Sorry sa, mun rabu da oga a airport ne ya ce yana da wajen zuwa, mu mu koma gida. Da zuwa suka raka shi, alama Bilal ya masa alamun ya nuna cewa shi ɗaya ne. Ai yana gaya masa Bilal ya ce ƙarya ne, Bilal baya zama shi ɗaya. Don haka duk inda yake kai ma na san kana wajen. Idan baka gaya min inda yake ba na bincika na gano wallahi zaki na dama. Bilal ya san halin abokin nasa don haka ya sa hannu ya karɓo wayan yana dariya. Ya ce an ƙi a faɗa ma inda nake ɗin, mugun uba. Babana kana son ƙarasa ni ko? In dai maganar matar da zan aura ne ka je ga manzon naka neme ni mana, dan ni a gidan na sauka, na gama masa bayanin komai. Kai muke jira mu ji ta inda mai haihuwa uku ta zama matarka. Nabil ya ce please BG, ganin ka kawai nake sanyi, akwai wata tambayar da zan maka. Haba baba, ina fasar raina, dan na san maka sake haɗuwa a gurin da babu manya na san raba ni da shi zakai.
Yana gama faɗa haka ya kashe waya gaba ɗaya miƙa wa yaron nasa, dan shi ta waya tun a cikin jirgi ya kashe. Shi kuma Nabil hanyar gidan su Bilal da yake polo yayi. Sifan do dama tun last week suka zo suna Kaduna a gidan dakta na Kinkinau. Yau suka shirya za su je gidan Malam Dauda da ita, dan dama dakta ya gaya musu komai, amma ya hana Malam kar ya gaya wa Zanna dan ya fi son Nabil ya faɗa da bakinsa. Fando ta fito cikin wani lafiyayyen lace mara nauyi light blue, takalmin da flat shoe ne baki, sai mayafinta baki da jaka mahaɗin takalmin. Kana ganin ta kasan ba ƙananan kuɗi aka kashe mata ba. Dan dakta da ya samu gunta a ransa sakin bakin aljihu yana taɓarin kuɗi a kanta. Ga Bilal yana ba da tasa gudunmawa sosai suka fito da ita. Kalar fata ta kawai ya isa shaida. Cikin wani irin taku take sakowa tana latsa-latsan wayarta. Dan Habiba ta sa ta a group na manyan mata har da Hadim a ciki. Dan tsabar tsokana ma Fando Mrs. Shidmas ta sa a sunanta. Su kuma 'yan group tunanin sa Hadim ce ta canza layi sai yi suke ya jiki. Ashe kin dawo. Na can London kuma suna cewa yaushe kika tafi. Dan dai Hadim yanzu ta kanta take bata gani ba, su kuma kawayen idan suka kira Fandau cewa take ba Hadim bace, ita kuma Hadim bata ma samu damar amfani da waya ba. Har ta ƙara sako Habiba baki buɗe tana kallanta. Wow, anti kin yi kyau, ina ma yaya ganki a haka? Habiba ta ce bana son gatse fa. Kina ganin kanki kuwa? Fando tafiya ki kadai abin kallo ce. Ni dai kake wannan tafiya a gaban mijina ya gani ya rena ni, dan ma na fara koya ni ma a wajenki. Dariya Fando ta ce haba anti, har wata tafiya na iya, kake zama abu fuji mana. Wai a tafiya ta kadai ya fara jin sha'awar ya gani wace ce, wai a tafiya ta kadai ya gane ni ba tsohuwa bace, ranan da ya fara gani na. Haka kowa yake cewa ni mai yanga ce, wallahi anti ban san yadda zan canja ba. Habiba ta ce Fandau, kin iya tafiya tun kina yar gargar ɗinki balle yanzu da kike jin kima wata ce. Ba mai kallon ke ce baki gama ganin ƙarshen biro ba. Duk inda mace mai aji ta kai a wannan duniya kin kai, zan so shi da sai ganki a haka. Ba mai ganin ke ce kin taɓa sanin menene aure. To ai anti dama girman ne na dole da kuma yanayin gidanmu na rashin sa mace a boko, amma har yanzu fa shekaru na 19, kin ga ko a cikin manyan 'yan mata ma ba za a sani ba. Har yanzu ban fara nawa 'yan matancin ba. Shegiya, kina son ki ce min sai a gidan Shidmas a zama na biyu ko? Rufe idan ta tai tana dariya ta ce Allah anta duk abin da ba kuma ba sai kun biya ni a shiga ta ta biyu. Kamar su me da me kenan? Sakin lalle da kuma dukkan events da komai na al'adarmu. Habiba ta ce haba yarinya, ki riga kin saki wannan damar taki ai. Cikin shagwaba ta ce anti kenan na zama local ne dai, sai an mun abin da za a nuna Hadim ni cikakkiyar yar sarautar Maiduguri ce. Kullum idan ta tashi sai ta ce wata sarauta ta ta banza a wulakance suka tsince ni. Habiba ta ce gaskiya ta riga ta ga yadda kike da, so yanzu duk abin da zaki za ta ce Sila Rashid ne. To wai ke dan me duk ƴan gidanku suna gayu amma ke kina cikin kazanta? Wallahi anti ba kazanta ba ne, kamar yadda na gaya miki su sauran yayanmu ne suke musu da iyayensu mata. Kin gaya mana da ya bunu, in dai za mu je gidan matansu mu musu bauta to fa za su gaya wa mazajensu su yi wa mutum komai, har su ma su ɗauki kwancensu su baka. Haka yayin mu mata ma suke cewa ina da girman kai, haka fa suke ce min ni ba komai komai bai dillalin kashi sai faɗin rai. Ni ko sun bawa baga na bana karɓa idan ta bani dan ma kar su gani a jikina su ce na damu da kayan su. Ɗinkin kuma sai sallah shi ma ya kadar ake bawa kuɗin komai, kin san komai na gidan a hannun shi da ya Bashir yake. To su kuma sai su bai iyayensu mata su ce a siya abin da ya kamata. Wallahi kala biyu suke bani, amma yaran su zaki gansu da kala kala. Dan bin ma ba mai kyau ba, dan duk inda na wuce sai na ji ana ce min yanga a cikin tsimma. Akwai inda aka taɓa ce min ma ni yar gidan mai aikin gidan malam ce, kuma ai shi baban yana gani. Habiba ta ce karki ga laifin baba, shi fa a kullum mai jama'a ne ba lalle ya kula ba. Taɓa baki Fandau dan ita ba wanda take ɗorawa laifi irin babanta. Dan haka ta katse zancen da cewa ina Sunol ne? Ki shiga suna wajen Freda ko ta gama shirya suke karɓo Akram ma. Habiba ce ɗauke da Akram suka fito, sauran yara suna bin su a baya. Suna fitowa Fando ta ce anti ki bari ni zan tuka. Ke rufa min asiri, dan kin koyi tuƙi a London baki koya a Najeriya ba. Su can komai nasa a tsare yake, hanyar mutane daban hanyar abin hawa ma daban. To nan kina cikin tuƙi dan mutum zai tsallako miki, balle riga safa za mu je. Allah zan iya. Habiba ta mika mata ki, Fando ta shiga Sunol suka shiga baya, Habiba ta shiga gaba ɗauke da Akram. Fando ta yi bismillah ta yi wa mota ki ta yi horn, mai gadi ya buɗe suka fita. Sai gidan Malam Dauda. Rungume ta inda Fanji uwar dakta ta yi ta ce wallahi tun ranar da Yusuf ya gaya mana yanayin yadda auren nan ya kasance muke ta jimamin abin. Har yayan sai zo yake gaya mana. Ashe ke ce? Dama Aisha da Yusuf sun ce kamar masa ɗaya da takwarki ta gargar, ashe ke ɗin ce. Haka aka yi ta jajjabin abin. Ko da Malam Dauda ya shigo shi ma ya jajjaba abin ya kuma yi mata nasiha ya ce su shirya gobe za su je Maidugurin a yi ta ta ƙare. Dakta Aje ta shirya musu tafiya Maiduguri, suna sauka dama Bilal ya taro direba ya kwashe sai wuce da su Malam Dauda gidan, dama da gidansa a Maiduguri shi ma. Dakta da iyalinsa suka wuce gidansa su ma da zuma sai da safe za a haɗu a gidan Zanna. Inna Zainabu cikin kuka take tsarawa baban Nabil Alhaji Abubakar, shi ma baban Nabil har da kukansa. Ina ma zancen bai je gaban Zanna ba, yanzu da wani ido zan kalle shi. Inna Zainabu ta ce shege yarinya nan ai ita ta ja. Na daɗe ina gaya muku guji sharrin mu na mata. Kar ka ga laifin ɗanka ya hau dokin mace ne, amma ina so Nabil ya nuna mata matsayina a wajenta. Yadda ta gaya min magana a gaban uwarta ta daure mata gindi, kai ba dan ni ma ba wasa ba da ba zan iya karɓar yaran nan ba. Amma ga Fujira ta ki zama a gidana, a barta a nan. Shi ko Nabil har yanzu a hanyar neman Nabil yake, gashi idan ya kira shi sai ya ce mu haɗa a gidan Zanna kawai. Nabil wurjanjan ya faɗo gidan Zanna, Allah ya taimaka ba shi da baki sai wasu almajirai sai Malam Dauda da bai gaya wa Zanna komai ba tun zuwansa. Gaban Malam ya je ya zube dan ya je wajen mama ta ce bata ga Fando ba tun da ta zo. Kuma tun a jirgi ya gaya mata Fando tana wajen Bilal. Malam an samu Fando ta fito, wallahi tana wajen Bilal, amma ya ce sai a gaban ka zai bani matata. Waye Bilal kuma? In ji Malam. Dan gidan Alhaji Maina Kange ne. Abokinka kenan? Eh malam, gashi kuma na zo da na shiga cikin mama ta ce bata nan. Wallahi idan a hannunsa ya riƙe min matata har tsawon wannan lokacin wallahi za mu yi shari'a da shi. Subhanallahi, me wannan zafi kuma?
Shi kuma Malam Dauda da yake ya san komai nuna yayi kamar baya jin su. To yanzu ina yake shi Bilal ɗin? Ya ce wai idan na zo a kira shi. Kiran Bilal ya ce gani a gidan malam ɗin. Shi ko Bilal sun gama duk wani shiri da za su yi kuma sun samu baban Nabil sun gaya masa komai. Ya ce sun yi daidai, yanzu ina Fandau ɗin? Dakta ya ce suna gidan nan tare muka zo sun shiga ciki. Za mu tafi gargar tuntuna Nabil yana can. Ya ce au haba. Ai da sauri Alhaji Abubakar ya yi ciki dan yana son ganin Fandau. Fandau da Habiba tunda suka shiga gidan su Nabil a falon iya suka tarar da Ummi. Lokacin su ma jajjabin abin suke, amma da suka ga Habiba sai suka yi shiru suka gaisa. Ummi ta ce ina su Haris? Habiba ta ce suna gargar da inna. Ummi ta ce a da Hajja Fati kuka zo kenan. Eh. Iya ce ta zuba wa Akram ido ta ce Hajara, gano mu wani da hannun wannan yarinyar kamar ɗana yana ƙarami. Ga yadda yake zillo kamar shid. Ummi sai a lokacin ta kalli yaron ta ce eh kuwa, amma Habiba dan ta basar da zancen ta ce Ummi ina yaran gidan ne? Suna ɗaki har ƙawai ma. Gaban Fandau ne ya faɗi duk da ta san dama yau dole ta ga Hadim, amma ta ji wani iri dan haka ta fara karanto addu'a. Ita ma Habiba sai da ta ji wani iri, wataƙila yau ƙawancensu da Hadim ya zo ƙarshe. Tana cikin wannan tunani ta ji Ummi tana cewa Taslim raka su ɗakin gana. Har za su fita Ummi ta ce yarinya kawo ɗan ɗan wajen waye ne? Ita dai Habiba fita ta da sauri dan ba za a ji a bakinta ba. Fando ce ta juya ta bawa Ummi Akram. Ummi da iya suna cewa ikon Allah, ga yaro kamar su Ma'aruf suna jarirai. Fando sun koyar da kai ta yi ta fita. Hadim jaba akan katifa ta yi wurjanjan da sauri Habiba ta karasa inda take. Man fuji kina hutawa fa, ta karasa ta rungume Hadim. Lafiya na kin rame ko jikin ne? Kafin Hadim ta bata amsa sai ga Fando ta shigo cikin takunta na isa idan ta fes a buɗe. Sallama da ta yi murya ta doki kunnen Hadim ai da sauri ta miƙe, ai ko sai gashi idan ta cikin na Fandau. Da sauri ta miƙe ta ce wace ce wannan? Me kika zo yi mana gidan nan? Yaushe kika warke? Su ma sai Yasmin sai kallon Fandau suke dan Yasmin kam ta gane wace ce. Hadim a tsorace take nuna Fandau, ke ce? Ke ce? Habiba ta miƙe ta ce ayya kin santa ne? Ita dai Hadim kallon Fando take jikinta yana rawa ga dama kafa ba lafiya. Hadim ta ce wa Habiba kin santa ne? Habiba ta ce sosai, yar gidan Zanna ce fa, Zanna Madu na gargar. Kafin Hadim ta ce wani abu sai kafin Jirar ta zo daga waje, tana ganin Fando ta yi kanta tana cewa an ta kirki, an ta kirki. Ita ma Fando da ke sun saba ta yi kamar yadda suka saba ta ce inye wannan ɗin fijin wace ce? Fiji ta ce yar gidan anti kirki. Dama sun saba haka idan ta je ta dinga tambayar ta kenan yar gidan wace ce, ta ce yar gidan anti kirki. Fando ta ce eh mana rance ba kyauta ba, ajiya maganin wata rana, fijin anti kirki. Ai Hadim sandan ma bata tsaya ɗauka ba ta ja kafa ta karasa inda suke da ƙarfi ta fusge Fijira ta hannun Fando. Tana huci ta fara magana. Dama ke ce anti kirki? Kina nufin kin bani rance ne kin dawo rayuwata dan ki tarwatsa min ita? To wallahi sai dai ki tarwatse. Aniyar ki ta biki yar gidan matsafi har allura manto ta kasa aiki akan ki to wallahi aniyar ki ta biki. Amin amin. Fando ta katse ta. Haba anti, ya zaki min addu'a ba zaki bani dama na ce amin ba? Ai duk wanda aka ce aniyar ka ta bika bai ce amin ba to fa aniyarsa ba mai kyau bace. Amin. Shiru Hadim ta yi tana huci. Fando ta ce haba anti, ki ci gaba mana ko kin gama ne? Hadim ta ciwo kan Habiba ta ce Habiba, me ya haɗa ki da wannan yarinyar? Ina kika santa? Da kin san kowace ce ita a cikin rayuwata na san da kin gaya min mun hallaka ta. Na yadda da ke ba za ki zauna da ita ba. To wannan da kike gani annoba ce, da gayya take rubuta min leta. Na san da kin san ita wace ce da baki bari ta kai yanzu ba. Dan na san ba za ki bari ta bayyana ba. Bayyana ta kamar tarwatsa rayuwata ne. Ina magana ce ta makale mata sanda Taslim ta shigo da Akram tana cewa wai gashi yana kuka. Fando ta mika hannu ta karɓe shi ta sa shi a mama. Su da sun gane wace ce Fando bin yaran suka yi da kallo. Gana ta ce cikin bai zube ba kenan. Yasmin ta yi saurin karɓarsa tana cewa haba ai da gani ba tambaya wannan jinin shit ne. Duka suka fara murna banda kanwa Hadim Ashuwa. Hadim ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin da ido na na ga jini a ce bai zube ba. Fando ta ce kina mamaki ne? An ta ai ba abin mamaki a ikon Allah. Kowa yayi iko ba zai yi irin nasa ba. Kin yi mamaki ganin abin da kika so ya faru a kaina ya faru a kanki ko? Kin sa a zubar min da ciki, Allah bai yarda ba. Ke kin haihu ya karɓa ko gani baki ba. Sannan an yanke miki mahaifar balle ki sa ran samun wani a gaba. Gashi yaron da yake da su kuma na aro ne, shi kuma kayan aro baya rufe katara. Kin sa amin alluran mantau gashi ke Allah ya nakasa kafarki. Ni zaki ce wa nakasashiya? Za ta yi kan Fando daidai da shigowar su baba da su Ummi. Iya tana cewa haba, ni fa da ganin yaron na san namu ne, ita ko Ummi ta rasa ma me za ta ce. Baba ya ce kai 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 Hadim ta dakata tana huci. Kin yi na farko ba a ɗauki wani mataki ba, shine ke yunkurin kai mata duka a cikin gidana? Daga ke har mijin naki a yau za ku san wace ce Fando. Duk ku zo mu tafi dan na sa a ɗauko uwar taki mai cewa bata yadda ba an miki shari'a ana son a ƙwace mata jikoki har ta maka mutane a kotu. To Allah ya kai mu mandan a yi ta a kotun ma duniya ta gama sanin me kuka aikata ke da azzalumin mijin naki. Yanzu haka kafin kotun ma zanna yana son ganin mu kuma hakki duk ku tashi mu tafi. Hadim ta ce ni dai ba inda zan je. Baba ya ce shikenan yi zaman ki karki mai rashin albarkar da kika yi wa yayata. Ku sauran ku fito mu tafi. Haka suka tafi aka bar Hadim da Yasmin. Fando da motarsa ta yi fakin kasa sauka ta yi, duk sauran mutane sun sauka. Da ta daga kai ta ga yadda ƙofar gidansu ya canza, duk da dama zanen sarauta ne amma bai kai wannan kyau ba. Wasu daga cikin almajiran gidan ta gani kamar suna kallanta, sun koyar da kai ta yi ƙasa. Habiba ce ta kula Fando bata fito ba ta zagayo ta buɗe ta jawo hannunta. Ta ce anti ina tsoro. Tun a gida na gaya miki karki ji tsoro, tsoron me? Anti haɗuwar mu da mama, anti ina jin kunyarta kuma ina tsoron baba. Anti ki sa a maida ni gida ba zan iya shiga ba. Fisgo ta Habiba ta yi ta fito da ita, kin ga aiko ke zaki jawo hankalin jama'a akan ki, wanda inda zaki wuce sumsum ba za su gane ki ba. Ki yi addu'a kawai. Haka suka dinga takawa har gate na biyu wanda a nan babban falon zanne yake. Anan mutane suka yi ta ɗuruwa, a ƙofar ma sai da ta tsaya ta ƙara kankame hannun Habiba. Janta Habiba ta yi ta shiga da ita. Habiba ta ja hannun Fandau kanta a rufe har suka samu waje suka zauna. Wa'inda suka zo tare ne kawai suka gane ita ce amma duk ba su ga fuskar ta ba. Bayan Malam Dauda ya buɗe taro da addu'a zanne ya gyara murya ya ce to Nabil ga ka ga Bilal mai nan da ka kawo min ƙaran matarka tana wajensa. Eh malam tana wajensa.
Malam ya kalli Bilal ya ce, Bilal, ya aka yi haka? Ka taɓa jin inda aka yi aure akan aure ko ku za ku fara kai da abokinka? Bilal cikin nutsuwa ya fara magana, gafarta malam. A gabana Nabil ya tsara muku yadda ya auri Fando ba a ƙasan nan ba, kuma tana da ciki aka zubar da cikin. To me ya haɗinta da tawo wadda ga yadda aka yi auren? Ya ba malam labarin auren Fando na gaskiya wanda malam Dauda ma ya ƙara da cewa shine ma ya ɗaura auren. Zanna ya ce, to wannan abu da rikitarwa. To ina ga ba yarinya ɗaya bace, wacce ce tawa Fando ɗin a ciki? Da sauri Bilal ya ce, tawa ita ce Fando ɗinka, dan yanzu haka neman aurenta na zo. Malam ya ce, masha Allah, to kai Nabil ka yi addu'a Allah ya bayyana maka taka Fando ɗin, ka ji ba ita bace. Nabil ya ce, ita ce wallahi ita ce. Baban sai daka masa tsawa, ya ce, ka mayar da mutane shawara gine irin ka, bayanin da ka mana da wanda Bilal ya mana ba ɗaya ba ne, dan me za ka kafe akan matarka ce? Baba ita ce, ya zama dole na faɗi gaskiya ko da duk duniya za su tsine min akan ina ji ina gani a rabani da matata. Ni ne wanda Bilal ya baku labari, yanzu duk abin da na gaya muku wancan lokacin ba gaskiya ba ne, shiryawa ne dan na rufe nawa laifin. Ga Sani shine shaidata kuma shi ya karɓo min aurenta a wajen Malam Dauda, amma ku yafe min. Yana gama faɗa haka ya fashe da wani irin kuka. Zanna kansa a firgice yake kallon Nabil dan abin ya bashi mamaki. Ya juya ya kalli Malam Dauda ya ce, Malam ka da wannan sanin? Shi ya je da Fando aka ɗaura auren? Malam Dauda ya ce shine, kuma ni dama mun tari ya gaya min na sani, sai dai mun bari ne kawai ya faɗi kayansa da kansa kuma gashi ya faɗa. Zanna ya ce, yanzu ina ita Fatima, dakta ya nuna masa Fando. Malam ya ce ta matso kusa, kanta a sunkuye ta fara ja da baya dan tsoro. Nabil ana nuna ta yi miƙe a razana zai yi inda take, babansa ya ce koma ka zauna. Ya kuma yana binta da wani irin kallo yana so ya ga fuskarta amma a rufe, yana so ya gaskata Fatimansa ce. Me yasa wannan rana ta zo min a haka? Na ci burin haɗuwar mu da ke zan nuna miki matsayinki a gaban kowa, amma baba ya hana. Malam ya ce Habiba matso da ita. Haka Habiba ta miƙe ta daga Fando har gaban Zanna. Hannun da ya kama ya ce tabbas wannan ita ce tawa Fatima. Fatima, Muhammad Nabil shine mijinki. Gida kai Fando ta yi. Shiru malam yayi, duk wanda ya san shi ya san ransa a matuƙar ɓace yake da kuma mamaki da kunyar kansa. Shi kansa yayi ƙarya wanda zai iya cewa ita ce ƙaryarsa ta fara a duniya. Da wani ido zai kalli matansa da yaransa da ya musu ƙarya yayi wa Fandau aure da bako. Yana ɗaga kai ya ci karo da matansa sun zuba masa ido har yaransa maza manya. Rasa me zai ce yayi sun kuyar da kai yayi cikin damuwa. Baban Nabil ya fuskanci haka ya miƙe ya ƙarasa wajen Zanna. Ya zube gwiwoyinsa cikin tsananin ɓacin rai ya fara magana. Kai cona, kai cona malam. Kare ne na kame min gurbin uba a sanda na rasa nawa uban, amma gashi yau ni na haifi ɗan da ya saka ka a cikin ɓacin rai, wanda ban taɓa ganin sa a cikin fuskarka ba a tsawon rayuwata da kai. Ina neman alfarma ka zan yanke wani Nabil hukunci a gabanka, dan Allah ka bani dama ta na hukunta shi, karka ce komai laifinsa babba ne. Kai Nabil, wannan auren naka na zamba cikin aminci kai tsaye ba zan ce haramtaccen aure ba ne, amma ba abin da shari'a ta ce ba. Baka nemi aurenta a hannun waliyanta ba bayan tana da shi, ko ni waliyin Fando ne amma ban shaida ba, dan haka baka cancanci zama da ita ba tunda baka san yadda ake neman aure ba. Shi kansa aurenka na fara kana Ingilan ɗauki matar na kai maka, shi yasa baka san yadda ake neman aure ba. A yanzu nake so ka rubuta wa Fatima takardar sakinta, kai ba mijinta ba ne, yarinya mai daraja kamar ta ba matar makaryaci maha'inci bace, wanda hatta iyayensa ba su fi ƙarfin yayi masa ƙarya ba. Ya miƙe ya je ciro fefa a cikin littafin malam ya ƙarasa inda Nabil yake ya miƙa masa tare da biro ya ce ina son ka rubuta wa Fatima saki. Girgiza kai Nabil ya shiga yi ya ce wallahi da wannan hannun nawa ba zan iya rubuta wa Fatima saki ba. Idan baka sake ta a matsayina na waliyinta ba, zaka sake ta a matsayina na ubanka. Bisa umarni, idan baka sake ta ba ka daina amsa sunan ɗana kuma a take a nan zan tsine maka. Baba ka ji tausayina, wallahi mutuwa zan yi idan na sake ta na rasa ta. Ai idan da zaka mutun da yafi komai sauƙi, da an rage iri. Gaba ban san wace irin yaudara za ku je ku yi ba a wani wajen, ku sake wata zambar da kuka saba musamman yanzu da matarka take juya. Nabil zaka sake ta ko ka zaɓi tsinuwa? Ni Abubakar Ibrahim da Masak na zan sake ta, zan sake ta, karka tsine min baba. To sake ta. Ya karɓa ya fara rubutawa a wani karkace saboda hannunsa da yake wani mugun rawa. A firgice Fando ta buɗe fuskarta ta fara magana cikin kuka da firgici. Baba kar ka sa ya sake ni, kar ka sa ya mayar da ni bazawara, wallahi ina son mijina. Nabil dakatawa ya tsaya na kallon ta cikin kuka. Tsawa baban ya daka masa ya ce ka zaɓi tsinuwan ne? Rubutu ya fara amma fa hawaye duk ya jika takardar sai yagewa take. Ya rubuta ni Muhammad Nabil na saki matata Fatima Muhammad bisa umarnin mahaifina, amma bata min komai ba, Allah ya yafe min. Ya jefar da biran ya kifa kansa a kujera, baba ya ɗauka ya karanta a fili, kowa sai da ya ji ba daɗi. Dama haka saki yake yana da kwarjini wanda ko makinka aka yi wa sai ka ji ba daɗi. Ita ko Fando jiri ne ya fara ɗiban ta, Habiba ta yi saurin zaunar da ita. Baban Nabil ya ce kwantar da hankalinki Fatima, ki gode wa Allah, a gobe ba yau ba zan ɗaura miki aure tunda ba wata idda a kanki. Da ciki kika fita tunda kika haihu ba ku haɗu ba, dan haka baki da wata iddarsa. Kai Bilal kana son Fatima? Bilal ya ce eh, ba dan kada ya aure mara tushe ba da a nan zan aura maka ita, amma ka je gobe ka zo da waliyanka. Nagode baba. A firgice Nabil ya juyo a tsawace ce wallahi duk wanda ya auri matata ya fara irga kansa a wa'inda za su yi gado da makara a ran nan. Ga Fatima, na ga uban da ya isa ya daura aurenta ina rayi, ya sake kifa kansa ya fara rusa kuka kamar yaro. Ba mai cewa shine Shidmas, mutumin da ya fi shehu ya fi gwamna a cikin garin Maiduguri a idan mutane. Baba bai ce komai ba a zagin da Nabil ya dan ya san halin dan nasa idan ransa ya ɓaci zai iya buɗe baki ya zage shi ma. Malam ya gyara murya zai ce wani abu, baba ya tashi ya karasa inda yake, cikin kunnen sai ya raɗa masa wani abu. Duk da ɓacin ran da malam yake ciki sai da ya murmusa. Daga nan malam ya rufe da addu'a ya sallama kowa. Akram yana wajen Ummi har za su fita Malam Dauda ya ce ina mai sunan nawa? Ita ko Fando kuka take sosai, Habiba ta yi ɓangaren mama da ita. Su ba gaji an samu abin faɗa sai kira suke yi duniya abin tsoro, abin magana irin wannan a gidan malam. Mama dai shigewa ta bata kula su ba, Hadim kam dama bata zo ba. Baban Nabil shi ma ɓangaren mama ya shiga, Fando ya ja gefe, sun jima suna magana sannan ya fito ya tafi. Fando ta rungume mama sai kuka suke yi har dare, matan gidan suna shiga suna fita har zance ya fara yaɗuwa a gari. Ita ko Fando burinta ta gaba gane da yaranta kawai.
Shi ko Nabil kin fita daga gidan yasa zanna a gaba yana ta kuka har 10 na dare. Shi ma malam dannewa kawai yake, amma ji yake kamar yayi kukan, dan bai san hanyar da zai biya gyara kuskuren ƙaryar da yayi ba, dan bai zaci abin zai zo da haka ba, amma ya danne nasa yana ta lallashin Nabil, amma ina kamar ƙara masa aiki sai zage zage yake. Ganin idan ya matsa shi din ma Nabil gaya masa magana zai yi, malam ya fita wajen abokinsa a ƙaramin falo. Sai wajen 11 malam ya shigo, ganin bai ga tafiyar Nabil bai ce, Nabil, yau a gidan nan zaka kwana? Eh wallahi na mayar da matata, dama sakin umarni ne kuma na mayar da ita. Zan ga wanda isa ya zo ya fita min da matata tunda na mayar da ita. Malam, ka taimake ni kan na rasa ta. A'a Nabil, wannan rigima ce tsakaninka kai da mahaifinka. Kana gani ya hana ni magana, ya ce na bashi damarsa a matsayinsa na mahaifinka. Kaga dole na bashi damarsa ko? Yanzu haka ma magana ɗaurin aure yake a gobe ƙarfe 8 na safe. Nabil tashi ya faɗa jikin malam yana wani irin fitar da numfashi, sai da malam ya tsorata. Ya ce kaga, tashi ka shiga cikin gidan ka same ta. Idan ta ce kai ta fi so akan Bilal, sai in san yadda zan yi in juya abin. Ba na son ka sake damuwa irin wancan lokacin dan ka sha wahala, kaji? Nabil ya ce tana ina? Tana wajen uwarta. Nabil ya miƙe da sauri zai fita. Malam ya ce ina zuwa kuma? Ya ce wajenta. Dariya ya bawa malam ya ce amma sai da safe ko? Ai ko wajen malam bai fice. Mama kam yau ba bacci, ita da Fando hira kawai ake, ayi kuka ayi dariya. Ta yi matuƙar mamakin yadda Nabila yake kula da mama. Suna cikin haka suka ji ana ta duka ƙofar falon da ƙarfi kamar za a ballata. Duk suka tsorata ita da Fando, sai da ta zo ƙofar ta ce waye? Ya ce mama ki buɗe, ni ne. Mama ta ce lafiya Nabil? Ya ce ki buɗe. Mama ta kalli Fando alamar ta shiga ciki. Tun kafin ta karasa buɗewa ya faɗa ciki yayi falon ya zube a gaban mama yana kuka yana mata magiya. Ya gaya mata yadda suka yi da malam. Mama ta ce tunda ya baka dama ka shiga tana ciki. Amma me yana shiga ya tsaya jin wata irin dariya da ya ji Fando tana yi a waya. Haba mai Bilal, amma fa ka san auren mu na gaggawa ne. Amma ni dai na fi so koda bayan auren mu ne a ɗanyi events wanda zai nuna mun yi auren so da kuma yanci. Ni ma na ɗanɗani irin abin da ƴan gatan amare suke ji. Dariya ta sake fashewa da shi ta ce gobe yanzu muna manna da juna. Kana nufin daga an ɗaura aure zaka raba da mama na kenan? Ni ma zan so a ce gobe yanzu muna manne. Wani irin mari ta ji ya sauka a fuskarta wanda sai daga nan ta ya ɗauke ni wucin gadi. Duk da ta san yana wajen bata zaton zai taɓa ta ba, bal ya dinga yi da ita. Mama da ke falo da gudu ta shigo ta ga yadda Nabil yake bal da Fando wanda gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, ta ko ina dukan ta yake. Mama kasa kwatar ta yi gashi da zafi zafi yake dukan ta. Aiko da gudu mama ta yi waje ganin yana neman halaka mata ya. Ta fita tana kururuwan neman a kawo agaji. Shi ko Nabil tun ƙarfin sa yake makarta yana surutai. Aiko gawaki bai isa ya gani ba, zan kashe ki in ya so ni ma a kashe ni kin huta. Matan gidan kowa da yaran suka fito jin yadda mama take ta neman taimako. Ta san su matan ba abin da suka isa, dan haka bata tsaya ce musu komai ba. Fadin malam ta shiga yana sama, dan haka ta dinga zambaɗa masa kira ka fito zai kashe ta. Yana karatu a falon sama ya ji kiran mama da abin da take cewa, ai da sauri ya fito yana tambayar ta. Tana gaya masa ya fara taka stairs din da sauri ya yi ɓangaren mama. Har yanzu Nabil dukan ta yake duk ya galabaita ta. Kai wani tsawa malam ya duka masa. Yana ganin malam din ya bar dukan ta yi wajen malam din dafa da ƙirji yana wani layi kamar dan ganye, amma sai ya kasa karasawa inda malam din yake. Dan jiri ne yake ɗibarsa kuma duhu yake gani. Luhu ya zube a wajen. Da sauri malam ya karasa inda yake yana kiran sunansa, ya daga shi ya dora kansa akan cinyarsa. Nabil ya kama hannun malam ya fara magana cikin sarƙewar murya. Malam, malam Fando ta yadda da auren Bilal. Ta ci amana ta. Ba ta suna na rasa ta. Bai karasa ba ya nemi numfashinsa ya rasa. Jijjiga shi malam ya fara yi, ba gaji ta ce la me ta masa malam ya suma fa ko? Jin wannan ya sa mama ta saki Fando ta yi inda malam yake. Ita ma Fando a firgice ta jiyo, aiko da gaske ta ga Nabil babu alamar numfashi. Mama ce ta yi yunkurin ɗauko ruwa a firij, ita ko Fando tana ganin haka ta miƙe duk da kafarta tana mata wani irin zugi, amma sai da ta miƙe da gudu ta ƙarasa inda Nabil yake. Hannunsa ta ɗaga sai ta ga ya komar kamar barai, wata ƙara ta ƙwalla daidai da zuba masa ruwan da mama ta yi. Hakan yayi daidai da farfadowarsa amma bai buɗe ido ba jin yadda Fando take kuka. Dan Allah ka tashi Abu Fuj, wasa nake maka. Wallahi ni ban taɓa yin waya da Bilal ba, ban ma san shi ba. Sai ɗazun nan babanka ne ya ce, da sauri baba ya ɗauka mata tsawa. Kiwo mutane shiru, ya duba gaje shi ɗauko min wayata. Fando ta koma gefe ita ma goshinta a kumburi, gashi ko ina ciwo yake mata musamman hannunta da take ji kamar ya targaɗa ta. Mama ta ce kai sahinna, dama mai sunan kai nan da wannan bakar zuciya ta sa? Wai me yasa duk masu sunanka suke haka ne? Ni kam Shatima da yayi shawara din da ban bari ya maka mai suna ba, dan shi ma Tajuddin da gani irin halin masu sunanka yayi. Shi ko malam yana kallon Nabil ya san ya farfado, ita ko Fando sai kuka take amma ba na ciwon da take ji ba. A haka ba gaje ta kawo wayan ta durƙusa ta mika masa. Kiran sojojin da suke tsaron ƙofar sai dan lokacin doka yayi dole sai su za su kai shi asibiti. Su huɗu ne suka shigo suka ɗauki Nabil za su fita da shi, ita ma Fando ta miƙe za ta bi su. Cikin tsawa malam ya ce ina zaki kuma? Ta ce zan bi su, ya ce zauna. Buɗe ido Nabil yayi cikin dashewar murya ya ce ku sauke ni. A hankali suka sauke shi amma yana duba ya ga duk matan malam suna ɗakin. Shi ko a rayuwarsa ba su masa ba sam kuma ba zai iya yin komai a gabansu ba. Ya ɗaga kai ya kalli malam ya ce malam ina son ganin ka kai da mama. Malam ya kalli matan da sojojin tun kafin ya magana sojojin suka fice. Su ma matan suna zumbure zumburen baki suka fita dan dai ba su isa su furta wani abu a gaban malam ba ne. Nabil ya kalli mama ya ce mama dan Allah ki haƙuri. Na san ban kyauta ba. Na shigo har ɗakin ki na da kan miki ya bayan ban wanke laifina na da ba na dora wani akai. Na tsana dina, na san zai iya sawa a hana ni hasken rayuwata. Amma mama na san Fando bata san irin san da nake mata ba ne, bata san yadda na mutu akan ta ba ne. Ko na mutu da ba za ta yi sha'awar za ta auri wani ba. Yanzu laifin da na yi Fando har ya kai ta hukunta da haka? Ina raye a gabana take waya da wani? Ki gaya mata in dai ni ne mijinta to ta kiyaye abin da zai tunzura na haka, don wallahi wata rana sai dai a kwashi gawata. Tashi yayi a hankali ya karasa inda take. Tashi yayi a hankali ya karasa inda take ya zube gwiwoyinsa ya kamo hannunta ya ce Fatima, me yasa kika guje ni? Me yasa tun a chatin da muke baki bayyana min kanki ba? Shi yasa kike ce min kina guje min da dama sanda zan gane ke wace ce? Baki san rashin ki barazana ba ne ga rayuwata ba?
Ki yi magana mana. Ya matsa hannunta, aiko wanda yake mata ciwon ne. Ƙara ta ƙwalla. Dama mallam da mama sun fice, sai dai ba su gaba tasu ba. Me yasa kika ɓoye min kanki, Fatina? Zambar baki dai ta janye hannunta daga cikin nasa ta dora akan ɗaya hannun nata ta fara jujjuya kai. Ayya mata, ni ne ko? Ya sake jawo hannunta ta fusge. Har hannun ya kumbura, ya zuba wa hannun ido, yana gani ya san targaɗe ne. Kun san dan balbe wani ɗauki targaɗe a bakin komai ba. Dan shi tun yana yaro ya iya gyaran targaɗe, idan yayi da kansa yake gyara kayansa, ko idan a cikin abokansa wani yana gyarawa. Fakon idan ta yi ya jawo hannun nata, ƙara ta sa, jawo ta yi jikinsa cikin dabara ya haɗe ta sosai da jikinsa yanda za ta saki jikinta, yana mata wasu wasanni har ya fara gyara mata hannun. Ita ko fandojinta a duniya da ta jima tana nema yasa ta yi lamo. Sai da ta ji zafin yayi yawa ta fara jan hannunta tana wani kuka, da ya ga kukan nata zai yi ƙarfi kawai sai ya haɗe bakin su waje ɗaya. Amma yana jan hannun wani ƙara ta sa lokacin da yatsan ya faɗa ya gyari kenan. Sake haɗe bakin sa yana fitar da wani irin numfashi. Ita ma haka sai da ta yi facali da kayan jikinta da zafi zafi yake aika mata saƙonni. Ya zame mata tamkar wani mayunwacin zaki. Sai da ta ga ya kusa isa babbar fada, duk da ita ma abin da take so kenan, amma ta daure ta miƙe da ƙarfi ta fizge, ta tunkuɗa shi ta miƙe daga kansa. Daga kansa yana kallon ta, idan sa ya jajawur cikin wata irin murya da yake janyo ta daga can ƙarƙashin maƙogwaransa. Me haka, Fatina? Ita ko sai kare jikin da take tana ja da baya. Da rarrafe karasa inda take zai kamo ta ta matsa, ya ce me haka? Kai zan tambaya, me haka? Ka zo har cikin ɗakin uwata ka nemi ka yi lalata da ni bayan ka sake ni a gaban ɗimbin jama'a? Mata na mai da ke fa wallahi, karki yi min haka. Karkare na min hankali mana, kana nufin fandau ɗin dace da kai yaudara ka aura? A gaban ɗimbin mutane uban da ya haife ka ce bani da iddarka, tunda na haihu ba mu haɗu ba, dan haka ba wani mai da ni da kai. Ki yadda in ɗora miki iddar yanzu, wallahi dole su haƙura su ban mu. Duk dama na gane jikina kake so fiye da komai, wallahi ban zaci abin har ya kai haka ba. Ka rasa inda zaka nemi jikina sai a ɗakin uwata? To, ‘yan tsakar gida, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da mana sharing labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.